Akwai irinsu kashi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akwai Irinsu. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata. Kamar yadda nake roƙo, nake neman alfarma, a ji ba tare da yara ba, a ji ba a speaker ba, a ji ba a, a ji ba a. To, kun fahimce ni na sani. A littafin da ya gabata dai kun dai ji inda muka dakata. Mun dakata ne daidai inda Ture ta ya tashi zaune ya ce, "Akan me zaki rinka danganta kanki da wannan masifar?" Hannu ta ɗaga masa ta ce, "Ni na san abin da kai baka sani ba. Please captain, kar ka ce min a'a. Wallahi ban san hanyar da zan bi na kaucewa hakan ba. Ina azumi, ina sallah, ina sadaka, sannan shekara 12 kenan ban yi fashin haji ba. Sai dai ina jin kunya in tsaya a gaban Ubangiji na a haka. Wannan wani irin duba zai yi min? Na zo a ƙazanta, zan ƙare a cikinta." A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hannunta ya riko duka guda biyu gaba ɗaya ta tsinka masa lakar jikin nashi, kasala ta kama shi. Ya ce, "Ki aure mana." Zabura ta yi ta diro daga kan gado, ya sakar mata hannuwa ya ce, "Eh, hanyar da nake ganin zaki tsarkaka kenan, ki samu damar ganawa da ubangijinki salin alin kenan, Maryam. Shi aure rahama ne da daraja, kuma tsarki ne daga dukkanin wani sharri da shaiɗan ka iya kimtsawa zuciya na kaba'ir, Maryam." Ɗaga masa hannuwa ta yi cikin ƙaraji ta ce, "Ya isa, ya isa kaftin, kai min shiru, ya ishe ni haka, ba na son wa'azinka. Kai me ya hana ka aure? In daɗi ne da aure, me ya hana ka ka tsaya iya a iyalinka, ka tsira daga kaba'ir ɗin? Sai ni za ka faɗa wa aure? Me zan tsinta a cikinsa banda damuwa da ƙunci da tashin hankali?" Rufe mata baki yana girgiza mata kai ya ce, "Kada jahilci ya sa ki soki sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninmu muna rayuwa ne a cikin arzikinsa. Don Allah ki sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana aure sunnata ce. Duk wanda ya ki sunnata, ku sani baya tare da ni. Shin kenan ke ma kina cikin wannan mutanen da Annabi baya tare da su? Maryam, ko baki faɗa ba, na san rayuwarki da akwai damuwa a cikinta, amma ban yi tunanin kin yi nisa har haka ba." Wayarsa da ke ta ringing ne ya ɗauka cikin masifa ya ce, "Wasila, kin fara damuna fa. Yanzu me kike so a yi? Jirgi zan biyo ne in taho saboda ke da 'ya'yanki? Kuna son gani na ko kuwa aikin da na taho zan fasa? Eh? Kar ki fusata ni, wallahi zan yi miki rashin mutunci. In kuɗi kike da buƙata na sa miki, sannan na tura miki da kayan abinci. In kuɗi kike da buƙata na sanya miki, kuma na tura miki da kayan abinci. Duk wani abun da kike da buƙata na riga da na baki, sai kuma me? Ke da ba kya ma iya kulawa da ni, ba iya kulawa kike da ni ba. Yanzu ina tare nake kai nake da tuni da tare muke da tuni abubuwa na ba na sa cikin kwanciyar hankali. Kina son ki ganni a gidanki na samu lokacin ki, ki je a koya miki. In har kina son ki ganni a gidanki na samu lokacin ki na baki lokaci na, to ki je a koya miki yadda zaki ringa kulawa da ni yadda ya kamata. Amma kwata-kwata." Kashe wayarsa yayi, ya ɗauki tata ya miƙa mata. Love Mom ta gani, ta cilla wayar a gado. Ya sake ɗaukowa ya miƙa mata. Bayan ya ɗaga mata, masifa ta shiga yi mata, ta ce, "Amma mommy, na jima da faɗa miki ba na son mutumin nan, ba zan iya mu'amala da shi ba. Mom, ki ba shi kuɗin shi, zan tura miki da adadin da ya baki kuɗin." Cikin masifa ta ce, "Ni Rafi'a nake faɗa kina faɗa. Namiji ya fi ni kenan? Ai an faɗa min wani soja ne ya ajiye ki yake cinki, shine kuwa ya hure miki kunne kika watsa min ƙasa ido ko? Ni Alhaji Bashir ya biya ni don ki je gare shi kika ƙi, ni Rafi'a." Kukan da ta saka ne ya sanya hankalin Maryam ɗin tashi, hawaye na zuba ta ce, "Shikenan mom, zan je yanzu." Ajiye wayar ta yi ta kalli Yusuf da shi ma ya kafe da ido ya ce, "Wace ce wannan?" Cikin raunin murya ta ce, "Momi na ce, ita ce silar komai, ita da daddy na." Jakarta ta ɗauka za ta fita, ya riƙo ta ya ce, "Wallahi ba za ki ba." Cikin mugun fusatar zuciya ta ce, "Za ka iya hana ni kuma?" Maƙogoronsa har wani zillo yake yi, yana jin ɗaci-ɗaci a ciki. "Na rantse da Ubangijin da ya halicci rayuwata, yau ɗin nan ba za ki je gurin koma wani ɗan iska ba ne, sai dai ta mutu ba kuka ba, bari in faɗa miki." Marin da ta zabga masa ya sa shi dafe kuncinsa, bata ankara ba ta ji ya damƙi gashin kanta. Cikin ɗaga murya ya ce, "Na rantse da Allah ba za ki je ba, ko da za ki kashe ni yau, to babu inda za ki je sai dai in bana numfashi." Wayar ta ya ɗauko, ya laluɓo wayar momi ya ɗaga.
Yana kiranta ta ɗaga, "Kin tafi ne?" Matsa kanta ya cikin ihu ya ce, "Ki faɗa mata ba za ki ba, in ji ni, ko na tsinko gashin kanki gabaki ɗaya." Cikin kuka na azaba ta ce, "Mom, mommy ya ce ba za." Ƙit ya kashe wayar, ya jefa a aljihunsa, ya cilla ta gadon, ya miƙa, ya cilla ta kan gado, ya miƙe tare da zare wandon shi da ke jikinsa, ya kama sarauniyarsa ya ce, "In dai wannan zaki je a saka miki a baki, kuɗi ne kike da buƙata ko menene, na saye shi ₦5 miliyan." Ya bata wata 3, wata 3 ya bata akan ₦5 miliyan ko? To, na ƙara mata ₦5 miliyan akai. Tashi ta yi za ta sauka, ya maƙale mata kafa ya ce, "Ladan marin da kika yi min zaki bani na ci, domin dai ba za ki ci banza ba." Yana faɗin haka ya ɗage mata rigar, ta yi cafko nononta, ta cije bakin nata, ya ciji lips ɗinta kaɗan. "Har zafi suke min, duk ka bi ka cije min baki." Dariya ya ce, "Ba kya jin tausayi na, shi yasa ne kuma duk abin da zan yi miki sai na yi miki yadda zaki ji. Kina taya ni ne, ki bar ni." "Ba taya ni kike ba, bari na kike matuƙar ni miki abin da baki ji daɗi ba. Ni kaɗai na san abin da nake ji." Hararsa ta yi ta ce, "Allah a'a, ni ina nufin mai ko ma menene, ai ina iya ko." Ɗaga kafaɗar ta yayi, ya tura yatsansa a cikin abun nan nata kaɗan. Ta faɗi tare da riƙe hannuwan nasa za ta janye, ya ƙara tura shi can ciki, ta haɗe kafafuwanta sosai ta matse. Ya sa bakinsa ya ciji abun nan nata kan nononta kaɗan, ta saki ƙara ta ce, "Wallahi Allah na gaji, ba zan." Tana magana tana janyewa, ta faɗa bayi ta yi tsarki ta fito daidai lokacin da wayarta ta ɗauki ringing, gabanta ya yanke ya faɗi. Tsoro ya ɗarsu a cikin zuciyarta, ta ce, "Abdulkadir." Saurin kifa wayar ta yi ta zauna, gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Yusuf ne ya ɗauki wayar zai ɗaga mata, ta warce wayar tata da sauri, idanuwanta ya ciko da ƙwalla, ta ce, "Wallahi idan ka ɗaga wayar nan komai zai iya faruwa, bana buƙatar Abdulkadir ya waiwayo rayuwata, ba zan taɓa zama cikin kwanciyar hankali ba matuƙar yana cikin rayuwata." "To waye shi?" Girgiza masa kai ta yi tana miƙewa tare da saka kayanta, ta ɗauki wayarta ta cire layuka ta zuba a jakarta, ta juya za ta fita. "Ina zaki?" Cikin kuka ta ce, "Zai biyo ni, tunda dai ya kira wayata ta shiga, ya san hanyar da zai bi." Cikin yanayi na rashin fahimta ya ce, "Wai shi ɗin waye da kika ruɗe daga kiran waya?" Fisgewa ta ce, "Ka bar ni na tafi, wallahi ba zan iya zama a nan ba. Zai zo, ni na san zai zo, shine asalin matsalar rayuwata, idan ya zo nan zai." Banko ƙofar aka yi, ta ja baya da sauri tare da cewa, "Inna lillahi, shikenan." Dukan da ya kai wa bakinta ne yasa ta yin ƙasa da ya finciko ta ya ja ta ƙi a ƙasa ya waje da ita. Ƙarshe ya ɗaga ta cak har haraban gida ya cilla ta a mota. Yusuf da ke biye da su ne ya kamo rigarsa ta baya ce, "Waye kai da zaka zo ka tafi da ita a tozarci haka?" Ɗago da fuskar sa yayi, abun da ya sanya Yusuf ɗin yin baya da sauri yana sara masa ya ce, "General Abdulkadir Ibrahim Barza." Sauke idanuwansa ya ƙasa ya nufi motar ya ja ya bar gidan da mugun gudu. Abun da ya sanya Yusuf ɗin yin baya cikin matuƙar tsoro yake tambayar kansa, wai wace ce Maryam ne? Me kuma haɗinta da General Abdulkadir? Rashin amsar hakan ce ta sanya shi komawa ya tarkace komai nashi ya fita daga gidan, shi ma ya nufi gidan yayansa. A can ya kwana tun daren, ya kira Nasir yake faɗa masa yana son magana da Zizi. Lallai yana son ya ƙara samun wasu bayanai akan Maryam da kuma alaƙarta da Abdulkadir. Tun da ya figi mota suka taho babu mai cewa wani ƙala a cikinsu har suka isa wani katafaren gurin shaƙatawa. Ya kashe motar tare da kulle windows ɗin motar gaba ɗaya, ya ƙara ƙarfin AC da ke cikin motar. Yana sauke numfashi daidai kamar ba zai yi magana ba. Ita ko duk ta bi ta takure a guri ɗaya, ta haɗe jikinta waje guda, sai shishshikar kuka take yi cikin yanayi da yake bayyana asalin tashin hankali da take ciki. Ta buɗe baki ta ce, "Yaushe za ka daina bibiyar rayuwata, Abdulkadir? Don Allah na roƙe ka, ka bar ni na rayu ni kaɗai da farin ciki kamar yadda ka buƙata, idan kuma ba rayuwata kake nema ka salwantar ba." "Shut up, shut up, Rafi'a." Numfashi ya sauke tare da dukan steering mota ya ce, "Haba Rafi'a, haba Rafi'a, ta yaya zan iya cire kaina a cikin rayuwarki bayan kin riga da kin illata rayuwata? Me yasa tun ba kya da matsayi a wajena da na ji a raina zan fitar da ke a cikin part of my life ɗina, kika ƙi bani wannan dama, har sai da ma kika huda ɓargona kika zuba jinin jikinki a ciki, sannan ki gudo ki bar ni? Shin baki taɓa tunano makomar 'ya'yanmu ba? Rafi'a, baki taɓa kaicon wannan rayuwar ta zubar da daraja da take dokar Ubangiji da kike yi ba? Rafi'a, Me yasa kika kasa yafe min ko don arzikin 'ya'yan da ke tsakanin mu ni da ke? Please Nur, help me, don Allah. Rufe masa baki ta yi da siraran yatsuwanta da suka ji wasu kalan zobuna na gold da azurfa suke ta tashi, ga ƙamshi, ga kyau, ga ƙyalli, tabarakallah. Ta shiga girgiza masa kai, ta buɗe bakinta da ke ɗauke da sautin kuka ta ce, "Waye ya ce ban yafe maka ba, Daddy, daddyn Abla? Wai me ma kai min ne da kake neman yafiya da taimako na? Me ka aikata min? Ni fa baka min komai ba, ni ce ma na yi maka laifi. Da na fahimci baka so na, ba za ka taɓa iya yin adalci a gare ni ba. Tausayinka da jin ƙanka ba zai taɓa raba ka ba. Amma na nace har ta kai ga na ƙure malejinka, kai min korar kare lokacin da na rasa gatan kowa. Kaico, kaico Abdulkadir, na yi nadamar shiga rayuwarka, amma ban yi zato ba. Na zaci raunina da rashin madafar tarbiyyata zai sa mijina ya ji tausayina, ya zame min gata godon yin jihadin kuɓutar da imanina, zai ja ni a jikin shi." Kallon da ya fi komai firgitar da rayuwarta da sanya tunani a hanyar tsira shi ya rinƙa yi mata, sai dai maimakon ma baya da idan ta fuskanci shigarsa irin wannan yanayi take ruɗewa, sai ya ga ma yau ta ƙara kafe shi da manya-manyan idanuwanta tana kallonsa ido cikin ido. Cikin ƙwayar idanuwanta, yanayin da ta ɗauki lokaci yana ganin bayyanuwarsu shine yau ma yake gani a cikinsu. Tsana, ƙiyayya, ya tambayi kansa tare da turawa zuciyarsa saƙon musanta abun da take faɗa masa game da Rafi'an. Ya buɗe baki zai ce, ta yi saurin ɗaga masa hannuwa ta ce, "Duk da na san cikin dokokinka kai ba a katsar hanzarinka, ni kam dai na katsa. Kar ka ce min komai, Abdulkadir. Kalmomi duk da za ka yi amfani da su gare ni na yafe, kawai ka bar ni na tafi don Allah, don Allah na roƙe ka." Kalamanta sun ƙara tasirantuwa da yanayin halittarsa ta rashin yawan magana ya sanya shi rufe bakinsa, amma ba don ya rasa abin da zai ce a gare ta ba, sai don ya ga ba ta buƙatar furucinsa. Ya sa shi kama hannuwanta ya fita da ita a motar, ta sanya ɗayan hannuwanta ta ɓamɓare hannuwansa tare da ɗagowa suka haɗa idanuwa, abun da baya zama wani mamakantaccen abu a gurinsa a iya zaman da suka yi na shekara da shekaru, ko in ce shekaru 5 matsayin miji da mata, to ba zai iya tuna raunuka da suka fi 5 da ta iya ɗaga kai, ranuka da suka fi 5 da ta iya ɗaga kai da idanuwa ta haɗa ido da shi, har yana ɗaukar hakan a matsayin laifi mai girma gare shi idan har ta yi sarƙar da ya fusata zuciyarta ta sanya idanuwa cikin nashi, yakan yi mata hukunci da ya san za ta iya azabtuwa har ta shiga yanayin da zai zamo abun tausayi ga zukatan mutane masu imani matuƙar sun kalli halin da ta shiga. Kai kike sauƙaƙa Hausar taki fa. Ba iya Hausawa ke sauraron wannan labarin ba. So don haka ku yi haƙuri, kar ku ji ana ta tafiya cikin Hausa, ana ta zurfi. Ni ma dai ba Bahaushe ba ne, amma na fahimci ana zurfi a cikin kalaman. Abin da na ga zai ba da wahala, saboda ku yi haƙuri ko Hausawa, akwai waɗanda ba Hausawa ba, in Hausar ta yi zurfi ba su fahimtar komai. So abin da na ji ban gamsu ba, zan sauya muku shi ta yadda za ku fahimta sosai. To wai shi me yasa yake ganin rashin tausayin Rafi'a cikin rayuwarsa? Kamar kalmar ta ce da ta jima da faɗa masa. "Nur, na yarda ko da wahala za ta zama ajalina, ka bar ni na mutu da aurenka. Don Allah kar azabtar wanda kake yi mini ya gaza hukunci a gare ni. Ka zaɓi mafi munin hukunci na saki a gare ni. Kar ka yadda ka aikata haka. Zan ɓoye duk wani sirri da yake cikin rayuwata da kai. Sai dai ka sani bana da hanyar da zan bi na ɓoye wa Ubangijina da girmama sunnar annabinsa. Na zaɓi rayuwa a ƙasƙance fiye da rayuwa kamar wata basarake a ƙarƙashin kulawar iyayen da ya zamo ya zaɓa min matsayin jigogi a gare ni. Ka sani Nur, bana da wata tawaya a cikin rayuwata da ta wuce iyayena da na samu. Da na samu nagartattun iyaye, da kai ma wani abun ba za ka yi min su ba. Ina yawan tambayar kaina yadda aka yi ƙaddara ta zama mai tsauri da wahalar da ruhi a gare ni." Saurin kawar da shirun ya yi ta hanyar rintse idanuwansa ya ce, "Kai, kai, kai, kai ya Abdulkadir, me yasa na aikata haka ne? Me yasa na aikata? Kai cona."
Sakin hannuwanta yayi yana mai ba da ƙofar ya rufe karo na biyu da yake jin tsananin nadamar da bai taɓa tunanin riskar kansa a cikin wannan rana da yake cikinta ba. Zama ya gefen gado yana yarfe gumi duk da mugun sanyi da ke kwarara a cikin ƙasurgumin tulelin ƙatoton ɗakin. Gaba ɗaya tsikar jikinsa tashi take, zuciyarsa na a zalzalarsa. Ya miƙe cikin sanyin jiki da sarƙewar harshe ya matsa kusa da ita yana matsarta tana ja da baya, yana matsowa kusa da ita tana ja da baya. Gaba ɗaya tsikar jikinsa tashi take, zuciyarsa na a zalzalarsa. Ya miƙe cikin sanyin jiki da sarƙewar harshe ya matsa kusa da ita yana matsarta tana ja da baya har suka ƙurewa bango. Ya sanya hannuwansa ya mata zagaye, ya yi ƙasa da kansa daidai kunnenta, ya ɗora bakinsa saman fatar kunnenta ya lasa yana sauke wata ainihin ajiyar zuciya irin ta mutumin da yake ƙoƙarin samun natsuwa. Mace ta farko da bata da tamka a cikin rayuwarsa kenan ita ce Rafi'a. Cikin muryar da bata taɓa sanin ya mallake ta ba, ta ji sautin muryarsa ya furta, "Ki yi haƙuri, Rafi, zan canza, na gyaru da gaske, na fahimci muhimmancinki a cikin rayuwata." Harshensa ya danna cikin kunnen ta, ya ƙanƙame ta da sauri ta yadda ma ba za ta iya ƙwacewa ba. Ya fara romancing nata ta ko'ina yana hawaye masu zafi duk da idanuwa a rintse suke. Tsananin mamakin yadda Abdulkadir ya maƙale ta yake tsotse wuyanta zuwa tsakiyar ƙirjinta ya firgita. Saboda tun da take da shi ba za ta iya tuna ranar da ta samu irin wannan kulawar daga gare shi ba. Shi dai kawai ya buge ta kawai ya kare abubuwan sai tashi. Hasali ma idan ta yi ƙoƙarin nuna masa muhimmancin romance a cikin rayuwarsu yakan fusata ya ce mata ƙazama da ita ne zai wani ɓata lokacinsa wajen romancing nata. Ba ta son, ba ta san ma sau nawa ya ce mata haka ba. Rafi'a, matan da suka san darajar abun nan nawa suna waje, mace ta baje maka gindi ta luguiguya maka manhajarka, ta jiyar da kai daɗi, ta saita maka abubuwanka, nishaɗi za ka yi kamar menene. Kike ganin zai sa na ɓata lokacina a kanki na banza, na zauna ina ɓata lokacina, ina ɓata duk daman da nake da shi wai ina wasa da ke? A'a. Takan tuna irin wannan kalaman da yake yi mata a baya. Wannan kalamai sun yana yi mata ƙuna a zuciya, shi yasa take jin a ranta in dai kan karuwa za ta fi matar aure daraja wajen mazaje, to me yasa za ta wahalar da kanta akan aure? Me ake nema a aure ne? Ina nishaɗi da jin daɗi da kuma fahimtar juna da kuma zuri'a. Babu abun da ta nema ta rasa a bariki. Zuri'a kuwa Hisham da Abala sun ishe ta tunda ta haife su. Damtsensa ta damƙa saboda cafkar da ta je yayi wa nononta da bakinsa. Ta buɗe idanuwanta ta sauke su akan fuskarsa, har izuwa yanzu idanuwansa a lumshe suke. Sai hawaye da yake zubowa ta gefensu. Kyakkyawar cocokolo ɗin skin ɗinsa da siririn sajensa da suke mugun cin kuɗi tun daga can sama har nan ƙasa sun yi matuƙar ɗaukar hankalinta sosai matuƙa. Yanda yake danna harshensa akan nipples ɗinta ya yi bala'in rikita tunaninta. Ta damƙi shoulder ɗinsa ta ƙwace nononta a bakinsa ya kuma kai mata wawura. Ta san idan ta sake ta shiga hannunsa ba za ta iya ƙwatar kanta ba, shi yasa ma ta faɗa bathroom da sauri ta datse ƙofar. Ya biyo ta bakin ƙofa yana turawa cikin murya mai nuna wuyar yanayin da yake ciki. Ya ce, "Please ki buɗe min Rafi'a, ba zan miki komai ba, da gaske so nake mu tattauna mu sama wa kanmu mafita da yaran mu, wannan rayuwar bata dace da mu ba gaba ɗaya. Kin ji dalilin da yasa." Bata taɓa jin a ranta za ta iya ɓata lokaci wajen sauraron zantuka da ba sa da gurbi a zuciyarta ba. Shi ne ya sa ta yi banza da shi ta zame a ƙasa tana kukanta mai cin zuciya. Memory ɗin brain ɗinta na hasko mata rayuwarta ta baya da irin wahalar da ta sha a hannun Abdulkadir duk da sadaukarwa da ta yi wa farin cikinsa. Ta zaɓe shi ta bar mahaifiyarta da mahaifinta, ta karɓi kuncin tsangwama da baƙin ciki duk da don ta ga ta rayu a ƙarƙashinsa. Tunda suka yi aure tsawon shekara 5 ba ta taɓa farin ciki ba, amma hakan bai hana ta nuna masa walwalarta ba. Takan yi masa dariya ko da zuciyarta kuka take yi, takan yi masa hidima ko da gaɓɓan jikinta da jijiyoyinta sun gaji. Sun gaji.
Ta sadaukar da komanta, ranta, lafiyarta gare shi. Burinta kawai tsira da mutunci da gujewa rayuwar gidan mahaifiyarta. Amma Abdulkadir bai taɓa tausaya mata ba, bai taɓa dubanta da yanayi na rahama ba, bai taɓa tausa kalamai a gare ta ba. Kullum shi kenan ya yi mata gorin nasaba da tarbiyya. Shi ne mutum na farko da ya fara canzawa rayuwarta lissafi. Ƙila da ba shi ta rubuto a littafin ƙaddarar miji ba, da haka bata faru da rayuwarta ba. Tabbas wannan labari yana da abubuwa na ban mamaki a cikin shi. Haƙiƙa to alƙalami dai ya fi takobi ko ma menene. Mu ci gaba da gashi. Suya sai ranar sallah. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji Wana.